Nigeria Ethnic National Youth Leader Council. Wa'annan gamayyan ƙungiyoyi ne wa'anda suka haɗa da yarurruka daban-daban. Wa'annan ƙungiya ne na matasa wanda president na wannan ƙungiya ya yi hira da 'yan jaridu a 20 ga watan Janairu a babban birnin tarayyan Abuja. A yanda ya gaya mana cewa yare 407 ne suke ƙarƙashin wa'annan ƙungiya, kuma su za su tsaya ma matasa saboda zaɓe na 2023 suna son su ga an samu canji a wannan ƙasa namu mai albarka. President na wannan ƙungiya da wa'yansu mambobinsu sun gaya mana cewa wannan ƙungiya ba wai sabuwar ƙungiya ba, daɗaɗɗen ƙungiya ce. Amma a yanzu sun fara gudanar da ayyukansu shekara ɗaya kenan, saboda suna son su ga cewan an samu canji a wannan ƙasa. Don sun ce cewan matasa su sun gaji da gafara bas, da duk wanda ya hau mulki ba wani abin da yake ma matasa, su ne koma baya a duk mulkin da aka samu. Amma a wannan karan matasa su ne sahun farko a wannan tafiya da za a yi. Saboda haka suna kira ga matasa da kowa ya je ya karɓi katin zaɓensa, saboda shi ne 'yancinsa gurin zaɓen shugabanni na gari. A yanda hirar namu ya kasance da ɗaya memba na wannan ƙungiya, wato wanda yake representing Arewa, Alhaji Balarabe Rufa'i, wanda ya tattaki tun daga garin Kano, ya gaya mana irin ƙalubale da ci gaban da suka fuskanta. Lallai kan sun fuskanci ƙalubale tunda abun ba Arewa ba ne, an haɗa da yarurruka daban-daban. Ci gaban kuma da suka samu, saboda akwai yare daban-daban, abin ya zo musu da sauƙi saboda jawo hankulan matasa.
To alhamdulillah, tunda muka fara wannan ƙungiya gaskiya mun yi taruka guda biyu akan wato samar da haɗin kai a tsakanin ƙabilu da suke a Najeriya, musamman waccan shekara da ta wuce da aka yi ta samun matsala ta rashin tsaro da ya nemi ya haifar da rashin jituwa a tsakanin wato ƙabiluka da suke a wannan ƙasa. Kuma sakamakon wannan taro ya ƙara samar da haɗin kai. Haka ne. To gaskiya kamar yadda nake gani, mu duka mun fito ne muna shugabantar wato musamman ƙungiyoyi na matasa da kuma masu rangwamen shekaru daga shekara kamar 18 zuwa 50, daga kuma ɓangaren da yake rabe-rabe na Najeriya, kuma musamman da duka manyan ƙabilu da suka shafi Hausa, Fulani, Yoruba, Igbo, mutanen Niger Delta da dukkan sauran ƙabilu. Duk wanda ke gani an ba shi shugabanci a cikin wannan ƙungiya, to daman shugaba ne ta inda ya fito. To saboda haka gaskiya ƙalubale da muka samu ba shi da yawa, saboda muna daman da yardar al'ummarmu, sanannu ne mu a wajen al'ummarmu. So saboda haka duk abin da muke nema daga wajen wannan ƙabilu muna samun haɗin kansu.
Ya kuma shaidawa 'yan jaridu cewa suna da zama da wa'annan 'yan takarkaru, wato wata mai zuwa 16 ga watan Fabrairu a nan babban birnin tarayyan Abuja. Saboda suna son su ji ƙudurin kowane ɗan takara, su ga wanda ya cancanta su mara masa baya har idan ya ci zaɓe 2023. So gare ku matasa, katin zaɓen ku shine 'yancinku. Ni ce taku har kullum Rabiat Abubakar daga Voice TV Hausa Nigeria. Kar ku manta ku danna mana liking da subscribing, kuma ku ringa sharing bidiyoyinmu don ku ringa samun labaranmu.